Namijin Duniya kashi na 13. Bakinta ta kai kumatunsa ta sumbace shi tare da shafo gemunsa mai tattare da furfura ta tsufa. "My Alhaji, Alhaji," abinda ta furta kenan haɗi da kashe masa ido. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, yanzu ga mu cikin kashi na 13 wadda ya samu rubutowa daga Anti Mami, yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi. Kyautarwa ga mutan Najeriya, tukuici ga mutan Nijar. Kamar kuwa Alhaji, ka san ƙafata na ƙaiƙayi, na gaji da zaman hostel, mu je ka kai ni na zaga gari. Yarinya ce ‘yar ƙarama, ‘yar kimanin shekara 19, ta yi magana tana kashe masa ido, mai suna Zubaida, cike da gogewa a bariki sanadiyar kwalin digiri da iyayenta suka sa ta ta nemo. Kallon direban sa ya ta madubi wadda ya shagala da kallon su, ya amshi makullin motan, ya bashi kuɗi ya hau a daidaita ya tafi gida, ganin lamarinsa da Zubi na buƙatar sirri. Yarinya ce ƙarama, tana son zubar masa, tana son bashi kunya gaban direbansa. Ya ɗauki hanya kai tsaye inda ya kai ta Taraba Suya. Ai kuwa ana zuwa Taraba Suya aka gasa mata kaji uku lokaci kaɗan, yayin da suka doshi wani haɗaɗɗen wurin shan ice cream da kayan zaƙi. Alhaji Mace Riga ya ruɗe, ya gamu da gamansa, domin ko tun a mota Zubi ta fara shafa sa, tana shafo masa jiki zuwa cinya, tana masa tafiyar tsutsa yana daurewa. Lamarinta ya fi gaban wasa, tuni ya fara sauka daga layi, wadda dama hakan take so. Da suka je shan ice cream ce masa ta yi ai musu take away, jikinta na ƙaiƙayi, wanka take so ta yi ta huta ta ci abinci. But baby, ba mu yi wani hira ba fa, sannan kuma na ɗauka ke zaki bani abincin a baki, ni ma yunwar nake ji aiko. Mu je mu ci abinci tukunna mana in ya so. Na ɗauka ke zaki bani ai. Yayi magana cike da kasalar sha'awan da ta sauko masa da shi. Kiss ta yi masa akan lips ɗinsa, tuni ya ɗauke wuta. To ya za a yi? Ta tambaye shi haɗi da kashe masa murya. Ko ta yayi yana neman tumurmuso ƙirjinta. Ta katse shi haɗi da zamewa daga jikinsa. "Please baby, ki bari in ɗan rungume ki ko zan rage zafi. Idan kika bar ni haka kawai da matsala." Yayi magana idanunsa ya kaɗa yayi ja zir. "Ka kai ni guest house mana, idan ya so na yi wanka mu ci abincin a can." To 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 to, na gode my baby, kin gama min komai, yar shila, yar shilata. Yayi magana da rawar jiki tare da tada mota, kai tsaye suka nufi 7 17 Hotel tare da jikar cikinsa. Ɗaki ya kama musu na kwana ɗaya, ya fita wajenta inda suka shigo tare, babu jin kunya ko kowa, babu jin kunyar kowa, hannunta sakale a nashi, ba ta jin kunyar shiga hotel da uban wasu, ba ma sa'ar kakanta ba, kila ma ya girmi kakanta, shi ma bai ji kunyar shiga hotel da jikar cikinsa ba. Ɗaki madaidaici ne wadda ya ci kuɗinsa, kasancewar hotel ne na wane da wane, shi yasa kyawun wurin ya bambanta da sauran hotel ɗin. Kwanciya ta yi rigingine kan gadon wadda ya ƙara da hankalin Mace Riga. Ya rufe ƙofar ɗaki, tun daga bakin ƙofa ya fara zare mazarin wandonsa, tuni jijiyarsa ta miƙe ƙyan. Ba tare da ɓata lokaci ba ya yi rumfa da ɗiyar cikinsa wacce ta biye masa. Babu kunyar tuɓe dattijin, babu kunyar tuɓe kayansa da ya yi ko tuɓe nata da ta yi a gabansa, sa'an kakanta. A haka ya kanainaye ta haɗi da banƙare ta, ya ware ƙafafunta ba tare da jin kunyar komai ba, ya shige jikin birninta. Babu abin da ke tashi a ɗakin sai ihu da gurnaninsu kawai da yake tashi kamar wadda ake yankawa. "Zubaida zaƙi, Zubaida zaƙi, kashe ni Zubaida, akwai zubar da ruwa Zubaida, akwai zaƙi Zubaida, akwai waye, wayyo Zubaida, zuba mini, zuba mini Zubaida, kin iya zubawa." To tsoho kuwa ya san daɗi kenan, ya haɗu da daɗi. Farko kenan cikin littafinmu mai taken Namijin Duniya. A lokacin da jarumi ya koma ɗakinsa, kasa sukuni ya yi, sai kaiwa da komowa yake cike da takaicin abin da ya faru. Who is she? Me yasa na yi acting like this because of her? Bayan yau ne na fara ganinta. Me yasa, me yasa zan bar abin da nake yi in fita tsirara? Oh my God, yanzu duk yarana da masu aiki na sun ganni babu kaya kenan. In kaiwa da komowa yake yi a ɗakin shi shi kaɗai a cikin jin takaici. Sai kaiwa da komowa yake shi kaɗai cikin ɗakin shi cike da jin takaicin abin da ya wa Amira, hadda durƙusawa a gaban Amira, gaban kowa da kowa, saboda baby Jannat. Me yasa zan Me yasa zan tura baby na ne? Saboda ta yi abin da bai dace ba, wata zuciyar ta bashi amsa, wadda ya kamata ka hukunta ta, shi yasa ka mata haka. Sannan kuma kai babanta ne, dole ka canza mata tarbiyyanta idan ta yi ba daidai ba. Wani shashi na zuciyarsa ke raya masa hakan, but ai wani zubin ina ganin abin da take yi wa Dada, me yasa ban taɓa hana ta ba sai a yau da ta yi wa Amira? Ya tambayi kanshi, kasa bawa kanshi amsa yayi, ya kasa magana, sai kuma sake-saken da ya sake ɗaukowa sabo babu amsa. Sai kaiwa da komowa da yake ya ci gaba da tare da cewa because of, because of, because of. Ya yi shiru tare da tunanin abin da zai faɗa domin kare kansa. Yes, saboda Dada kakanta ne, shi yasa ban taɓa hana ta ba. Toilet ya nufa inda ya haɗa ruwan wankan shi mai kyau da ya ji kaya na sinadaran wanka kamar koyaushe. Ya yi wankansa, inda ya gama tare da ɗaura tawul ya fito blue a ƙugunsa, sannan ya doshi wurin kayayyakinsa. Bayan ya gama duk wani shirinsa, ya gama komai da duk abin da zai yi, ya ɗauko turarukansa masu mugun tsada, ya gama feshe jikinsa da duk wani abin da zai yi, sai ƙamshi yake zubawa. Sai da ya kusan zuba strawberry nan kusan rabin kwalba a jikinsa kafin ya koma ya hakimce a cikin inda ya gama komai da komai. Tunani yake lokacin da yake tsugunne a ƙafarta yake goge mata yawun da Amira ta tofa mata. Zuciyarsa na wani irin yanayi da ya tuna lokacin. A ƙasan maƙoshinsa ya furta, "Why, why, why, why will my heart da take wannan wasan tseren da ni?" Tambayar kanshi da yake yi kenan, wanda ba shi da amsar da zai ba wa kansa. Ya sake hango lokacin da suka haɗa idanu da yake mata wani irin kallo da suke wa juna a lokacin, wadda ya kasa fassara kallon. Me yasa take kallo na haka? Ba ta ko shakkar haɗa ido da ni. Me yasa take kallo na babu tsoro a idonta? Tsaki ya ja, yarinyan ma ba ta da kunya, aikin banza, ya faɗa a harzuƙe. What? I hate wannan mace mara kunya ɗin, get out of my zuciyata. Bubbuga kansa yake yi tare da jin wani irin yanayi, wai a nufinsa Amira ta fice daga kanshi da zuciyarsa ya daina tunaninta, amma ina, ya kasa. Ya ƙara jan dogon tsaki shi kaɗai, duk bai gama abin da yake ba. A haka dai ya yi wasu abubuwa da ya gama komai ya shirya kamar yadda yake yi. Lokacin da ya shigo babu kowa a falon ɗin, sai masu aikin jera abinci ne da kaiwa da komowa. Kai tsaye ɗakin Princess ɗin shi ya nufa domin ya ɗauko ta su karya, kasancewar akwai ɓangaren Jannat na daban aka ware mata a shashin Dada. Wuri ne wadda ya kasance ƙatoto, har ma da falo take da shi wadda ke ɗauke da ƙwararrun masu aiki guda biyu rak domin kula da ita a ɗakin nata. Duk da cewa kaf gidan ɗin ai ‘yan aikin gidan ɗin babu abin da kowane ma'aikacin gidan ya tsana kamar a ce ya kula da wannan yarinya Jannat da kuma ɓangarenta. Duk da kasancewar ta yarinya ce ƙarama, ta iya rashin mutunci na ƙin ƙarawa, ga mugun rashin kunya. Tsaf sai ta zage ka tas duk tsufanka. Abu kaɗan za ka yi mata kuwa ta hau tsiwa tana cewa za ta sa babanta ya kore ka, tunda ba ta raga wa kowa. Dada ma ba ta raga mata, babu wanda take ragawa. A cewar Dada, tarbiyyar uwa take buƙata, rashin makwaɓi ne yake sa ta rashin kunya. A da akwai wata makarantar masu kuɗi a garin Abuja wadda sai yaran ƙosassun ɓarayin ƙasan nan ne suke zuwa wurin nan. Nan Jarumi ya sa ta, wadda ta yi shekara 2 tana zuwa, kuma ba laifi tana da mugun ƙoƙari. Yarinyar tun da ta fara makaranta ta fara ciyo musu na ɗaya. Daga baya Jarumi ya cire ta yayin da ya ɗauko wata Professor Miss Ngozi da wasu manyan malamai guda biyu da ya ƙara ɗauko ɗaya daga waje, aka haɗa mata huɗu kenan waɗanda suke zuwa su kula da ita. Musamman ma a estate ɗin aka ware musu ɓangaren su wadda suke koyar da ita karatu mai matuƙar kyau. Babu abin da ba a zuba ba a ɓangaren da ake koyar da ita. Gata dai Jannat kan ta gan shi dama ba magana. Idan kuwa Jarumi na nan, muddin yana nan to za ta yi wani abu. Muddin baya nan ko babu wadda zai sa ta ta je makarantar baki ɗaya. Tarbiyyar yarinyar nan sai a hankali, don ma ƙananun shekaru gare ta. Tura ƙofar bedroom ɗinta ya yi yayin da ya bi ɗakin nata da kallo, inda ta tarwatsa shi ta yi masa kaca-kaca minti 40 da suka wuce. A kan gadonta ya kai kallo, tana kwance sai ajiyar zuciya take, da alama ta ci kuka ne ta ƙoshi. Subhanallah, Princess, me ya faru? Tambayan ta yake. Waye ya taɓa min ke in ɓata masa rai a gidan nan? Yayi magana haɗi da ɗago ɗiyar tasa tare da rungume ta a jikinsa cike da soyayyar uban da yake nuna mata. Ta fashe masa da wani matsanancin kuka. Daɗi Daddy, kai ne fa ka ture ni because of that crazy wancan banzar yarinyar ɗin. Ni ne fa princess ɗinka, baka taɓa mini haka ba, Daddy, and because of ‘yar aiki kai min haka kamar ba ni ba ce sarauniyarka. Daddy, na tsane ta, na tsane ta sosai sosai, na tsane abin da kai mini nan ba kaɗan ba. Ta yi magana haɗi da ƙara fashewa da kukan rigima tana ƙanƙame baban nata. Daddy, please, a kore ta, I don't like her a gidan nan. Wani irin bugu ƙirjinsa ya yi da ba da wani irin dum wadda sai da ya ji wani yanayi wadda bai san dalilin haka ba. Please, Dad. Okay, my dear, tashi mu je mu yi breakfast, kada mu yi latti ni da ke. You need to be dressed up, ki je school, baby. Mu miƙe mu je, kada ki ɓata mini kayana da golden tears ɗin nan naki. Ya yi magana da lallashi haɗi da miƙewa da ita, ya kama hannunta suka doshi babban falon da suke karyawa, wadda sun iske Dada hatta babbaje tana kwasan girki. Tuwo ne miyar kuka da ta sa aka tuƙa mata a safiyan nan. Ho Dada, wanda miyan ɗin ta sha da gargazin kaji ba kaɗan ba, haɗi da tantakwashi wadda sai tashin ƙamshi take, ta baza man shanu a kai tare da yar barbaɗa yajin daddawa, sai buga loma take da hannunta, sai girgiza kai take da alamar tuwon na shiganta da daɗi. Ga kunun gyaɗan da yake gefe a gefe ta cika kofi sai tiriri yake. Tun da suka doshi wurin ɗin, Janna ta kama hancinta alamar ta shaƙo warin miyar kuka da yaji da faffiyar daddawa. Ye, ta furta haɗi da tsayuwa akan Dadado tana mata kallon akan Dada tana mata kallon ƙyanƙyamin abincin da take ci tare da cewa, wannan tsohuwa, da wannan safiyan sai kin ci wannan blessed tuwon ɗin, ki bi ki damu mutane da warin abin nan. Ta nuna man shanu haɗi da ƙara toshe hancinta. That I hate wannan abin, please mu dinga cin abincin mu mu kaɗai mana, mu bar kaka ta cin nata, ta ci nata ita kaɗai. Bata san bambancin dinner da breakfast ba, kullum abincinta irin wannan. Haba, shi yasa kike ƙara tsufa mana. Jannat, stop that and apologize to Dada right now. Ya yi mugun daka mata tsawa karo na biyu. Yau ne ya fara kyamatar halayya na rashin kunyar diyar tasa, wadda a da bai taɓa lura da haka ba. Dada ko tantakwashinta take ta zuƙa tana tsotsewa haɗi da taunewa, tana tara dusar a wani plate daban, ko kallo ba su ishe ta ba. That why I will that me yasa zan yi haka bayan gaskiya na faɗi? Kaka ta daina cin irin wannan abincin tun barin ma da safiya. Ta yi magana haɗi da ƙara tuno baki tare da tura farantin tantakwashin da Dada ke tsotsewa kamar yadda Jannat ɗin nan ta saba muddin za ta ga Dada na ci. I hate this, yarinyar ɗin ta faɗi haka haɗi da nuna tantakwashin hannun Dada. Jannat wani mugun tsawa ya ƙara daka mata yana miƙewa daga zaman da ya yi. Sai da Dada ta kwankwaɗi kunun gyaɗanta mai zafin gaske da garɗin da ya ratsa ta, sannan ta ajiye kofin haɗi da girgiza kai alamar daɗin kunun na ratsa ta. Kallon banza ta buga wa Almustapha sama da ƙasa, sannan ta ja tsaki a nitse ta ce, Almu kenan, ai ka riga ka yi shirmen da ba zai yiwu ba, ba zai yiwu da sanyin safiya kai da wannan yarinyar naka ku zo ku sa ni a gaba ku ishe ni ba. Idan kun gama diramar taku ku zo ku ci abinci. Dirama ne dama mana. Ta yi magana haɗi da bugawa Jannat mugun harara, inda ta ɗauki kofin kunun gyaɗanta ta ci gaba da dirkawa kwankwaɗa, sannan ta ajiye. Banda munafurci da san a sani gaida uwar saurayi a kasuwa. Yau ne ta fara mini ɗiban albarka da rashin kunya a gabanka da wai sai yau ne za ka mata tsawa ka tsawatar mata? Duk sauran kwanakin nan da take min makancewa kai sai yau don ubanka? Yau ne kake da bakin buga mata tsawa? Aikin banza. Ta ja dogon tsaki. Na ga alama notin kanka ya sunce, tunda har za ka iya tsugunnawa a gaban mace haɗi da goge mata yawo a kafa a matsayinka na shugaban sojojin Najeriya baki ɗaya, daɗin daɗawa har kana shafa mata ka kafaɗa a gaban bainar jama'a, ciki kuwa har ma da ɗiyar cikinka, har ma da yaranka, ‘yan aikinka. Baka tsaya a nan ba fa, sai da ka fito da ɗan bante tsirara. Babu kunyar Allah, babu kunyar ma'aikin Allah, baka yi wa kanka adalci ba. Dole in ce maka notin kanka ne ko notice ake cewa ne, to naka dai ya cire. Ai ni almulamarinka sai dai na saka a cikin addu'an sallan dare. Yau ka rufe mini hadda, ina ganin ka sumui sumui kamar waliyin Allah, ashe shege ne kai, shegen gora ne. To billahi lazi na rantse da darajar ma'aikin Allah aure za ka yi.
Na ce aure za ka yi don ubanka kafin nan gaba ka fito da babu ɗan kamfai ɗin ma, don yau ma ƙila sa'a aka ce in ka fito da ɗan kamfai ɗin. Tana nuna shi da ɗan yatsa alamun gargaɗi, ranta a ɓace. Bai kalle ta ba, idan da sabo ya gama sabawa da masifar Dada mara dalili, bare na yau kuma da ta samu dalilin yinsa. Soyayyen dankalin Turawa ya zuba musu a filet ɗaya shi da Jannat, haɗi da miyar soyayya, miyar da aka yi na soyayya wadda ta sha albasa wadda sai tiriri take. Madarar Hollandian ya tsiyaya musu a kofi mai sanyi, kasancewar mayan madarar ne baya gajiya da shanta, wadda hakan yasa baya taɓa bari ta yi ƙasa a gidan ɗin. Sai da suka kusa cinyewa tukunna ya ƙara musu, suka ci suka ƙoshi. Jefi jefi yana yi wa Jannat wasa. Mintuna kaɗan ya gama ci tare da miƙewa ya ba wa Jannat umarni kan ta tashi ta je a yi mata shirin makaranta. Kallon da ya yi, wacce tun da take masifar ta bai tanka mata ba har ta gama bai ce komai ba, wadda ya sa ta ƙara ƙulewa. Ba ta ƙara kallon inda suke ba, mai da hankalinta kan katun ɗin da take kallo kawai take yi, wadda ba ta fahimtar abin da take kallo. A cewar ta gara ta kalli yaran aljanun nan akan ta kalli fina-finan Hausan nan ko kuma wancan wasan banzan ɗin. Shi yasa take kallon waɗannan gwaigwai ɗin. To Dada, ni na tafi aiki, sai na dawo, yayi magana haɗi da miƙewa. Ta yi banza da shi tamkar ba da ita yake ba. Yau dai babu addu'a ko kuma fatan kairi da ta saba masa. Ya ƙara nanatawa saboda yana da buƙatar ta masa addu'a, duk da ya san ta ji abin da ya faɗa ɗin a farko ma. Almu, na ce ka fita daga idona ko? Na ce ka fita daga idona in rufe. Na riƙe maka ƙafa ne? Kai tafi aikin naka mana. Allah ya kiyaye hanya, ka fice min daga ɗaki. Banza mai kama da ɗiyoyi, masu kama da ɗiyoyin aljanu, kai da kallon naka. Waɗannan ɗiyoyin aljanun da nake kallon masu fiye min ko. Ta yi magana a tunzure, hanyar fita ta nuna masa tare da furta, Allah ya kiyaye. To Dada, Allah ya baki haƙuri ya kuma huci zuciyarki. Amin, in har zuciyarka kake. Na ce amin, ka fice min daga ɗaki. Sannan kuma da haƙurin ya mutu, sadakar me ka bani? Na ce eh, sadakar me ka bani? Murmushi kawai ya sakar haɗi da girgiza kai, sannan ya shige liftansa ya sauka ƙasa cike da tsare gida. Sannan nasa sojojin nan kuwa cikin kakinsa yake, kakin sojojin da ya mugun yi masa kyau matuƙa. Gaisuwa ma'aikata ke kawowa kamar koyaushe kuwa bai kalle su ba, bare wani ya amsa musu gaisuwa, sai ƙara cijewa da yake ba alamar wargi. Yana gab da shiga cikin liftarsa ne kuwa tana gilmawa, alamar gilmawanta ya gani ya ga wayan. Guntun tsaki ya ja cike da takaici ya shige ya fice. Yana isa kuwa ya shige mota suka nufi helicopter kai, suka nufi headquarter kai. Amira kuwa tun da jarumi ya bar wurin, abin da ya faru tsakaninta da shi ne ya sa ta kasa koda kwakwaran motsi a wurin. Ba ƙaramin mugun ƙwarjini hakan ya haifar mata ba, saboda mugun tsoron da ya shige ta ba kaɗan ba ganinsa da ta yi. A zuciyarta kuwa sai harbawa take, wadda ta rasa dalilin hakan, sai dai Nana ne da ta samu ta girgizo ta ta dawo daidai take mata magana, sannan ta da hayyacinta. Amira, mun shiga uku, kin takalo mana faɗa da ɗiyar jarumi. Ji yadda ya fito babu ko sutura saboda taɓa masa ɗiya da hannunki da kika yi. Kin san fa an ce ba a taɓa ta, kuma baya haɗa soyayyar da yake mata da na kowa. Mahaifiyarta da ta rasu ne soyayyar da yake wa mahaifiyar ya dawo kanta. Don Allah da yamma idan ya dawo ki je ki durƙusa ki bashi haƙuri, in ji wani soja wadda yake wurin a lokacin da abin ya faru a gabansa. Har ga Allah suna jin tsoron hukuncin da za a yanke musu. Sun san shirun nan nasa ba yana nufin ya manta ba ne, tabbas wani hukuncin yake shirya musu. Za ki samu cikin mugun matsala. Please, please and please, aunty, go and beg him later. Sojan ya faɗi haka haɗi da barin wurin ɗin. Cikin mutuwar jiki ta riƙe hannun Nana, har zuwa lokacin jikinta bai bar ɓari ba. Wai shin wannan shine jarumin dama? Ta tambaya cike da mamaki. Har ga Allah ya tsaya mata a rai matuƙa, bata san me yasa ba gaban take mugun faɗuwa. Ƙwarai kuwa shine Chief of Nigerian Army na wannan ƙasa, wannan gwarzon zakin da ake maganarsa a cikin duniya, Almustapha Jarumi Buratai, to shine wannan. Abokanan aikinta ne suka ƙara bata amsa. Wow, amma fa gayen ya gama haɗuwa ta ko'ina. Son kowa ne ƙin wanda ya rasa. Duk macen da ta aure shi ai ta riga ta gama cinyewa, ta ma ta ci, ai ma uwarta ma ta ci, ba ma ita ba.
Barkan farar haihuwa da ta yi. Dole uwanta a mata wannan barka ta farar haihuwa ita ma. Nana ne ke ta zuba santin ganin Jarumi, har ga Allah duk wacce ta gan shi ta san ya kai inda ake buƙata. Nana ne ke ta ƙara zuzutawa Amira shi ɗin. Tafiya kuwa suka yi suna jiran motar da za ta zo ta wuce domin ta maida su gida saboda sun gama ayyukansu, sai kuma na yammaci. Amira kuwa bata ma san abin da Nana ke cewa ba, ta ma shagala da tunanin abin da Jarumi ya mata, ta kuma manta ma da abin da su Dallatu suka aiko ta ta yi wadda suka shirya na ɗaukar fansa a kansa. A haka suka isa gida tana ta sake-sake tare da karanta wasiƙar Jaki. Kwanciya ta yi akan gadonta ɗakin nasu haɗi da jan bargo, ta rufe ruf har fuskanta da zummar wai ko za ta samu bacci ta huta zuwa anjima. A matuƙar gajiye take, tana rufe idonta ta hango fuskansa lokacin da yake kallon ta ido cikin ido babu ko ƙiftawa. Ƙara hango son da ya sa hannu ya lakuci kafaɗar ta ta yi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bacci nake ji ba." Ta yi magana tamkar da wani take yi, kamar wadda za ta yi kuka. "To ki baccin mana," Nana ta bata amsa, wacce ke ta tuɓewa tana so ta watsa ruwa ta zo ta kwanta ita ma ta huta gajiya. Ƙara gyara kwanciyarta ta yi haɗi da sauƙi ajiyar zuciya, ta ƙara hango sa lokacin da ya duka gabanta yana goge mata miyau. "To wai ma me yasa nake tunanin sa ne don Allah? Me yasa yake zuwa cikin ƙwaƙwalwata da idanuna?" "Saboda shine abin da ya kawo ki gidan nan," wata zuciya ta bata amsa, ta ja tsaki haɗi da buga ihu tamkar wata mai kamun aljanu. Har ma da birgima a kan gadon, sai kaiwa da komowa take. Na kallonta take tamkar wata mahaukaciya. "Yanzu kuma dole wai sai na bashi haƙuri an jima? Ya salam, sai na ƙara ganinsa kenan, na shiga uku. Wayyo Allah, gaskiya ba na so in ƙara ganinsa," ta yi magana ita kaɗai. "To ta ya za ki samu kusanci da shi har ki yi aikin da ya kawo ki gidan nan?" Wata zuciyar ta jefo mata tambaya. "Wayyo Allah, kai ni ba zan ma iya wannan aikin ba, ya min ƙwarjini da yawa, idonsa kaɗai idan na kalla ji nake yi kamar zan yi fitsari." Sai ƙara mirginawa ta yi, duk ta gama yamutsa gadon baki ɗaya. "Amira, lafiyarki kuwa?" Nana ne wacce ta fito daga banɗaki kenan take tambayar ta, wadda ta ga Amira na bori kamar ƙaramar mahaukaciya a kan gado. Fito da kanta ta yi wadda yake rufe cikin bargo, ta kalli Nana wadda ta kwaɓe fuska gwanin ban tausayi tamkar wacce za ta yi kuka. Ko dan Nanan ta tausaya, ko dan ta tausaya wa halin da Nana ke ciki ne kawai yasa ta yi haka. "To dan Allah za ki raka ni wurinsa? Dan Allah friend ɗina, ki raka ni in ba wa Jarumi haƙuri a gaban idonki. Yaransa sun sa ni a gaba akan idan ya dawo na bashi haƙuri. Wasu fa har sun fara cewa idan ban yi hankali ba fa zan iya rasa aiki na. Friend, ya zan yi? Dan Allah za ki raka ni?" Da taimakon ɗiyarsa ya zamo masifa. Ni dai taimakonta ne ya zamo min masifa. Idan aka kore ni, ya zan yi da rayuwar yayata wacce ke kwance a asibiti cikin halin mutuwa ko rayuwa? Don Allah za ki raka ni? Ta yi magana haɗi da kamo hannun Nana alamar magiya akan ta raka ta wurin Jarumi. Mai kuma ya haɗa yayarki da rasa aikinki? Ina nufin albashina da shi muka dogara wurin saya mata magani, ta furta cikin wayan cewa. Gaskiya kawai dai dan dai ke ce ni ma zan sa kaina a wannan masifan. Ni karan kaina ƙwarjininsa mugun tsorata ne yake. Zan dai raka ki, amma daga nesa zan tsaya, sai ke ki ƙarisa inda yake. Da misalin ƙarfe 4:30 bayan sallar la'asar kenan Amira da Nana suka fito aikin yammaci bayan sun ci baccinsu a ɗaki tare da wanka haɗi da cika tumbinsu da lafiyayyen abinci mai kyau, suka doshi wurin bakin aikinsu fes-fes. Amma a ƙa'ida dole ne idan lokacin tafiya ya yi aiki ko babu komai sai mutum ya fita, ko babu aikin da za su yi sai ya fita ya je wurin, in ya so ya dawo. A zaune suke akan wani dakalin bishiyar wata katuwar fulawa green wadda take haɗe da red wadda yake a tsallaken gidan Jarumi inda abin ya faru da safe. Fira suke baki ɗaya ma'aikatan wurin masu aikin yammaci, mata da maza, suna ta labari. Wani ne ke ba su labari na zamansa a ƙauyensu yadda ya ta rayuwa, yana ba su labarin rayuwar ƙauye mai ban dariya da daɗi, wadda ya sa Amira ta hangame baki sai ƙyaƙyata dariya take har da bugun cinya da kuma buga ƙafa a ƙasa, wadda ya daidai da dosowar Jarumi motocinsa sun zo dab da su. Kasancewar sun shagala a hiran ba su ma san da zuwansu ba da hayaniya, ba su lura da wucewar tashi ba. Waigowa ya yi ta windonsa, idonsa ya sauka akan ma'aikatan nasa inda suke ta hira da shewa, wanda ya daidai da lokacin da Amira ta wage baki tana ƙyaƙyata dariya har da bugun cinya. Kallonta yake sosai inda ta buɗe haƙora tana kwasan dariya cikin mutane.
Wani mugun ɓacin rai da dogon tsaki ya ja haɗi da kau da kansa cike da takaici da jin baƙin ciki da haushin yadda ake cakuɗuwa maza da mata a cikin gidansa wai ma'aikata. Wucewar motarsa ce kawai ta fargar da su dawowarsa. Nan da nan kowa ya natsu. Cikin rawar jiki Amira ta miƙe. "Je ki, yi sauri maza, je ki ki bashi haƙuri da gudu, ki yi hanzari." Dukkan su haɗuwa suka yi suna mata magana. Sauri ta yi ta isa gare shi, yanzu zai shige cikin liftan ɗinsa, in ji abokanan aikinta. Kallon Nana ta yi alamar ki je mana da Allah, wadda ya daidai da tsayuwar motarsa. "Ki je mana Beauty," in ji wani mai suna Ahmad, wadda duk tun sanda Amira ta zo ya sa mata suna Beauty. Gudu gudu gudu, sauri sauri Amira ta tsallaka titi, kasancewar babu wucewar motocinsa sun gama wucewa. Ta gefen idonsa yake kallonta yadda kayan jikinta suka zauna mata. Gashinta nan yana ta rito a bayanta. Ya ja dogon tsaki haɗi da jin wani irin yanayi ya fara tafiya sauri sauri. Wannan saurin nasa daidai yake da gudunta haɗi da ƙara jan tsaki. "Na tsani mace mara nutsuwa da kamun kai, ji yadda take wani ƙara turo ƙirjinta gaba maza na kallo," ya yi magana zuciyarsa cike da haushi har ya kai ƙofar da zai sada shi da babban falon ƙasan shi. "You are welcome, sir," ta yi magana da rawar murya haɗi da fisgo maganar da ƙyar ta samu ta cizgo ta daga bakinta. Ko kallonta bai yi ba, yayin da sojojin da suke bayansa suka yi mata nuni da ta ƙara binsa da gudu domin suna da buƙatar ta bashi haƙuri, in ba haka ba har su laifin zai shafa, saboda general da kanshi ya share mata yawo da kansa. Su kansu ba su da nutsuwa, kasancewar yau bai yi wa kowa magana ba, sun tabbata sai ya ɗauki mataki. Jarumi baya haƙuri akan duk wanda zai kawo masa wargi, duk ƙanƙantar abin da ka masa. "Ki sauri ki bi shi mana," wani soja ne yake ƙara daka mata tsawa, inda ba tare da jarumi ya ji ba ta ƙara zuba sauri, yayin da sojojin da suke tsaronsa su ma sai ƙara zuba sauri suke yi, kuma ba su hana ta ba, kasancewar da buƙatar ta bashi haƙurin su ma za su so haka. "Sir, please and please forgive me, forgive my mistake, sir, please," ta ƙara furtawa da rawar murya, yayin da ko waigowa bai yi ya kalle ta ba, illa ƙara sauri da yayi ya isa liftansa ya dosa, wadda babu wadda ya taɓa shiga ko da ‘yarsa Jannat. Sojojin da suke tsaronsa kuwa tun daga wannan wurin suke tsayuwa su juya a daga wurin aikinsu ya ƙare. Danna kai kawai ita yi ita ma kai tsaye, ganin ya shige ciki ne ya sa ta shige domin ƙara bashi haƙuri ta huta a wuce wannan wurin. Kanta na ƙasa yayin da ta hau wasa da hannunta, jikinta na ɓari. "Don Allah sa kai haƙuri, I just help her, please. Ta faɗi ne shi yasa na ɗaga ta." Waigowa ta yi da sauri ganin yadda liftan ya rufe kansa ruf, jikinta ya fara rawa, tana taɓa ƙofar har da bubbugawa alamun ƙofar ya buɗe. Sai a lokacin jarumi ya ɗago da kansa ya sauke a bayanta da take ƙoƙarin buɗe ƙofa har da ƙwanƙwasawa. Ganin ƙofar ba ta da alamar buɗuwa ne ya sa ta waigo, kanta na ƙasa still, zufa yana ta keto mata, jikinta sai mazari yake yi. "Dan Allah, dan Allah, dan Allah." Shiru ta yi ta kasa furta komai daga dan Allah, wadda ya zo daidai da inda nake cewar alhamdulillah. A nan zan dakata, mu je zuwa kashe na gaba domin jin ko jarumi zai haƙura.